Imam Hassan al-Basri ya ce Allah ya riƙe alƙawari kada wani alƙali ya zo ya canja hukunci a bashi wani abu na duniya. Wannan shine haɗarin alƙalanci, haɗarin lauyanci. A je a bawa mutum hakkin da ba nasa ba saboda ya je ya biya. Kamar yadda Allah ya jarrabe mu a nan Najeriya da ɓeraye da gafiyoyi masu jido, barayi masu satan kuɗin al'umma, ba sa tausayin al'umma, ba sa jin ƙayinsu, burinsu su ɗebi kuɗin al'umma kuɗin. Alƙalai da suke wa mutane hukunci su mayar da kotunsu ita ce kasuwarsu, gidajen da suke zama, motocin da suke hawa, rigunan da suke sawa, abincin da suke ciyar da iyalinsu, kuɗin cin hanci na haram. A yi ta ba ku kuɗi kuna danne ƙarya, wanda wannan kowa ya sani, sai dai mu ki faɗa. Wasu daga cikin alƙalai, ba duka na ce ba, akwai alƙalan kirki, akwai alƙalan ƙwarai, amma ba su da yawa a ƙasar nan. Wallahi Allah ya mana komai a Najeriya, ba abin da Ubangiji bai mana ba, alhamdulillah. Wallahi malam, muna da ruwa, muna da wuta, muna da fetur, muna da gwal, muna da kaza, muna da kaza, amma muna da barayi.